Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa, ina da lemar habin da sake kasancewa da ku a cikin shirin da muke fafatawa da mazaje waɗanda suke baiwa hammata iska. A ɓangaren dama ina tare da Junior Ramadan ne a wannan karan, ɗan damben nan da ke zafi da ke tashi a jihar Kano. Na ce a jihar Kano ne saboda can yaƙi shi yake fitowa, sai dai ku gan shi. A kwana-kwanan nan Junior Ramadan ya taso sojan kyallu daga ɓangaren Gurma da gaba, banda sauran yaƙoƙi da yake yi. Ina sirrin, me yake faruwa ne? Sannan me ba Junior Ramadan yake nufi? Duk aina za ku ji a cikin shirin, amma kamar muna dawowa. Junior, barka da kasancewa da kai.
Barka dai.
A ni baka buɗe baki saboda ko wannan ina ce sojan kyallu ga wuka faɗi ne ka tsaya kai.
Gaba na faɗi.
To da
Ba ba. Eh, ka duba ai ba yan baki yayi tsoro, ina ga maka ji.
To ga yan kallo sun cewa namiji ke jikin.
To don an ka ce min wai dogon kyallu, wai ka ce wai gaba na faɗi, ya ka ce mace.
To ni za ta gaida su sannan namiji suke magana, ni baka ji ba.
Okay. To assalamu alaikum masoyana, ina gaida kowa da kowa ba tare da na ƙyale kowa ba, Gurma da Jamus da kowa da kowa, ina gaida kowa da kowa ba tare da na ƙyale kowa
Nuna musu hannunka su ga hannun su ga bala'in. A'a, nuna su yi masa haka.
Riwa ya gari.
Saura bayan. Kun gani? Gaban Gurma
da kuda.
In ji shi. Kwanan nan ana ta damban sarauta, sai aka ga cewa kana ana taya ka yaƙin, ka tsame a tsame maka, ka tsame a tsame maka. Kafin ka fara dambe, Dogon Kyallu ya fara dambe. Ya kaje da aka ce an fara haɗa ka da Dogon Kyallu?
Gaskiya dama ina son haɗo mu da shi ne, kuma sai gashi ka san babbana ne, kuma na so in kama shi, kuma na ga tun dai ba a haɗo mu dan masarauta ba, sai ga ta haɗo mu dan masarauta.
Ba kai ka kawo shi ba kenan?
Ban ni kama shi ba, haɗo mu aka yi dan masarauta.
Amma ya kaji an baka shawarwari kuma an tsorata ka kila kafin ka fara dambe ko?
A ba ni kawai da yanayin damban da na ga yana yi ne.
Daga cewa wannan zaka wuce da shi.
Na ga da wannan damar taka da shi in Allah ya yarda, kuma kawai na wuce da shi. Kuma yayi ga na kuma muna takawa, Allah ban sa shi. Annan mai kisa biyu.
Junior Ramadan, daga cikin abin da ke taɓa arewata ai Gurmaɗa shine mai gidanka Ramadan, saboda irin ɓannar da ya so kana ganin cewa ka kamo hanyar da mai gidanka ya bari, wato ta yi wa Gurmaɗa ɓanna. In akwai su wani irin kamar wanda kasancewa an ka taɓa Gurmaɗa, kasancewa ka yi wannan ɓannan, kasan dole yanzu yaƙi ya ƙulla tsakaninka da Gurmaɗa. Ka yi irin wannan yaƙin?
In Allah ya so ya yarda, duk wanda ya kwale kan mai gida na yana kwale kan shi, in Allah ya so ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So na manya ne za a ce yanzu ka ci a Gurmaɗa wanda ka san cewa lalle wannan kai ma ka san ka taɓo kanka, su waye ka buga?
To ni ma na je dan fara na kwali Bahagon Zayyanu, na kwali Bahagon Mai Takwasara, na kwali wannan dogon kyallon.
Eh, ni fa ban ji
To ni Mai Takwasara nake harari yanzu, shi nake so in kwaɗa.
Wa?
Mai Takwasara, dan saboda ya buge min mai gida na a Kano, yanzu shi nake so in kwaɗa ta ba.
Ba su ji ba. Jino Ramadan ya ce a za ka ƙarfa da kanka. Dan ba su ji ba, na ga baka so ka faɗa ne, kamar tsoro kake ji. Ka ce Mai Takwasara gaban ka na.
Ya ka ji shi?
Jino Ramadan ya ce wai ya bugi Bahagon Zayyanu. Sai ka cewa to shi ya zama Mai Takwasara yake hari saboda ya bugi kan mai gidan shi. A ji daga bakin ka ba daga bakin Abubakar Adam Funtuwa ba.
To ni Mai Takwasara nake jiro, tunda ya bugi mai gidana a Kano, ya buge shi. To yanzu ni shi nake hari, Allah ya azan sama gare shi mai one shot.
Gurmaɗa, Gurmaɗa. Ku zange da zai dama ya fara nuna muku hannun kafin ya zo. Ana ganin cewa Mai Takwasara kamar yanzu wanda ana ganin ma ko kun biye shi kamar ya riga ya sanyi ne. Akwai masu zafi da aka riƙa lissafawa irin su Bahagon Mai Takwasara, irin su Dogon Dogo.
Babu Mai Takwasara, ka daina magana shi, wannan mace ne da Allah bai yi.
Kisa nawa tsakanin ka da shi?
Kawai kana damba da shi ne ba zai iya ba, ba zai tsayawa ne ba. Wannan kana da wannan ba ka saye cikin yan damba, kawai dai ka waɗa yan damban na dan ji kana waɗo saura, amma wannan ba ɗan damba ne ba.
A gurin ma suwaye aka ce ka ayyana su ne yan dambe, ban shiga gudun wata kunna. In aka ce ka kiyasa a matsayin sunan yan dambe, suwaye zaka kira? Ka ce su ne yan dambe saboda suna dambe.
To ni cikin su Eh, zan iya sa Dogon Dogo, sai wani Shagon Jango wanda ake faɗi ga Shagon Jango can yana, amma ba nan yake ba shi ma.
A gurin ma. Yana Lagos.
Yawwa, to su ne zan kira ma a cikin Gurmaɗawan, su ne zan kira yan damben.
Amma sauran ba gare su a matsayin.
Wallahi Allah kuwa.
A kudu shi ma akwai irin su Shagon Kosidai da suke a nan. Akwai irin su Sha'aban. Akwai sauran mayaka har yar mage da ake ka taɓa da mai yar mage?
Eh, gaskiya mun taɓa dambe da shi, damben mu biyu, amma ba kisa.
Ya kaji shi?
Amma shi ma gudu yake, a duk wanda muka taka da shi gudu yake, baya tsayi.
In ka ce ba ana gudu, zai iya cewa kamar irin an taro ma shi ne.
Pa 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 pa. Wallahi Allah.
Su Sha'aban da Shagon su Kosila, kisa ne tsakanin ka da su?
Eh, shi Sha'aban na mai ɗaya, shi ma Shagon Kosila na mai ɗaya.
Duk ba su rama ba?
Ba wanda ya rama cikin su.
To da masu kallo fa ina ga kaman fa da gaskiya ɗauko halin Ramadan ɗin, kaga irin tashin hankalin da Ramadan ya shiga ciki, da duk inda ya taho duka ko ta ina dukan shi ake. Kana so ka tsinci kanka ni wannan ni da kai shawara nake ba, kana so kai ba ka tsinci kanka duk inda ka taho a ta dukan
Ni kawai inda na shiga kawai.
Abu ke kaɗan.
To ai na shigo ne, ni da na shigo kawai da na taka na taka ne. Kawai in faɗi ko a faɗi, a faɗi ne ko a faɗi normal.
Ana ganin cewa akwai sarauta da a gurin maɗa already sun riga sun tarin cewa wannan sarauta tasu ce, ku da kuka rage ba kuwa ya wani ƙwarin gwiwa gare ka na samun cewa sarauta tana arewa?
A ba sarauta tana arewa in Allah ya yarda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kudu saura ɗaya, wannan mata saura ɗaya. To ko yanzu nan ina ganin muna da mutum huɗu a ƙasa.
Dawa dawa.
Kaga Autan Mamman na ciki, Alhassan na ciki, Ai kullun na ciki, ni ina ciki, Ali Kanin Bello na ciki. Kaga kusan mutum biyar fa.
Kai kana ciki?
Ni ina ciki.
Ka kira Dogon Dogo a matsayin jarumi, ya za ka ji a ce shi aka jefa takarda kai sunanka ya ɗauko, ba ganin daga lokacin kila ka fitar da sarauta a ranka?
Da na yi hamdala wallahi, dan ina son ta haɗo mu, ta koma haɗo mu da ni da shi. Mu in Allah ya yarda, in Allah ya yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya doke shi. Dan saboda ina son ta haɗo mu da shi, dan mun ɗan wani mun yi damba da shi. To ya na dafa. To shi yasa nake son ta haɗo mu ko dan ban sarauta.
Ka dafa ko ya buge ka?
Ba wai bugu ya ka, irin baƙin nufin ne.
An ba da kisa?
An ba su.
Wato ɗaya da ana ɗaya ba ko ɗaya kenan.
Ba ana ɗaya ba ko ɗaya.
Masu kallo, akwai ɗaya da ɗaya tsakanin ɗaya ba ko ɗaya tsakanin, ya ce shi yasa take so ta haɗo su a sarauta. Bari mu koma abin da ya shafi Alasan, irin abubuwan da ake da ana an fara kiran ka da karam da kanin Alasan ma ake ce maka. Me ya jawo wannan abu? Dan ban shi ka fara ko kuma ana ganin a ko ta alaƙa ne tsakanin ka?
Kawai dai suna faɗin eh mun yi kama ne. To kasan kuma ba yadda Allah bai yi, in dai ko gari ɗaya ba mu haɗa ba da shi. Jiha ma ba mu haɗa da shi ba. Ni nan ɗan Kebbi ne, shi kuma ɗan Jos ne, kaga ai ba jiha mu Ni Kebbi ne.
Kai ɗan Kebbi ne? Ka kuma ka je arewa?
To ni ai gurma da ni da kurma da ba su ba kayan su, wane gurma? Ɗan Kebbi ne kuma yana arewa.
Ya Allah, in za ka faɗi wannan magana su za ka kallo, ni na akwai magana tsakanin da kai, su kai ma akwai wannan taksi da su ba da ni ba.
Yayi.
Ga musu.
Ni ɗan Kebbi ne. Kuma a Jamus na fito. Da ni da gurma da sai dai shiƙa.
Gurma da kun ji abin da ya ce? Ba fa nake hannun nan nisa ne ni ma in an kawo duka kai zan kira. Masu kallon mu, akwai yaƙi ja a gaban Junior Ramadan saboda yanzu yake tasowa, kuma kamar yadda ya faɗa cewa ya ɗan fara yan buge-buge ne, kuma burin shi shine cewa ya maye gurbin mai gidan shi wato Ramadan, wanda kila a wannan zaman da Ramadan yake yi na rashin lafiya akwai wasiya da yake bashi ko kuma huɗuba da yake mashi na cewa ka tara wani, ka kula da wani.
Ba sa gani.
Ana ma irin wannan huɗuba ko kuma kawai kai kake gani ya kamata ka cafko?
A ba ka san ai mai gidanka yana baka ya baka wannan shawara, ya baka wannan shawara, har abubuwan da ma ba shawara ba, ka gane ko? Kuma dole ka ɗauka in mai gidanka ya baka shawara, dole ka ɗauke ta ka yi tunani fa eh abin da ya gaya ma gaskiya ne. Kaga dole ka ɗauka ai ko?
A arewa gidanka ne, a cire arewa a dawo gurin haɗa kawai da kudu. Wane ne baka so ka ga cewa in ana dambe yana ma zafi ka da an buge shi, ko ba ɓangaren ka yake ba, da cikin wannan ɓangaren guda biyu?
Allah ni babu shi.
Kowa a buge shi?
Na to wa zan ci a buge to? Eh?
Kai ma ka buge ka?
To an buge ni wa zan cewa wai kuma ba za a buge ba, yana son wai an taka dan wai ka a buge shi.
Akan samu cewa wasu ƴan dambe suka ƙirƙiro ta zumunci tsakanin su ƙulla ko da ɗan ɓangaren su ko ba ɗan ɓangaren su ba. Waye za a iya cewa abokin Junior Ramadan daga wani ɓangare wanda ba ɓangaren ka yake ba a cikin dambe?
Gaskiya wai cikin Akwai mutum guda ɗaya, mutum ɗaya ne kudu.
Ƴan dambe.
Kuma gaskiya gobe yana iya faɗe shi ya bana. Wani ne shi ma yana Ibadan yake zama, ya bana.
Ya sunan shi?
Ya bana yake ce mai.
Abokinka ne?
Insha Allah.
Kun taɓa dambe?
Gaskiya mun taɓa dambe da shi, ya buge ni kuma na buge shi.
Ya zaka jama'a ƙara haɗa ku?
To amma yanzu gaskiya wai da wuya kuma an haɗo mu muna iya kuma dambe, don saboda yanzu ba ma dambe da shi, mun daina dambe da shi tsakani da Allah, amma in ba shi ba ni ba wani waya ne.
Ka taɓa kisan da ya hana ka bacci saboda murna a dambe?
Eh gaskiya da Bahagon Zayyanu ka san ya ɗan bubbuge mun yaya na har kisa huɗu. To a lokacin da aka haɗa mana buge shi na yaba wani farin ciki gaskiya sosai, kuma sai ga kuma an koma haɗa mana mai kisa biyu. Kaga ya ƙara dole in ji daɗi.
Kisa uku ne tsakaninka da shi?
A kisa biyu ne tsakanin mu da shi, na mai ba ko ɗaya aka yi.
Bai taɓa baka ɗaya ba?
Bai taɓa ko ɗaya.
In aka ce ka kwatanta Bahagon Zayyanu da ƙila wannan kisan da ka mai yana da ƙaranci, za ka iya kiran shi a matsayin ragwantaka a dambe. Ya za ka kwatanta shi a matsayin cikin 'yan dambe? Yana daga cikin 'yan dambe da ana lissafa za a sa shi a cikin 'yan dambe?
Bahagon Zayyanu?
Eh.
Gaskiya ina cikin 'yan dambe.
Saboda ina da
A'a, ni ban sani ba shi. Yana da ƙarfi ko ya iya?
Gaskiya ina da ƙarfi kuma ya iya.
Ka san wasu Kun a wajen Yau a wajen ku nake jin cewa akwai bambancin iya dambe da kuma lokaci.
Ya yi wasa gaskiya. Gaskiya haka take. Gaskiya dan saboda ya iya dambe gaskiya alamu.
Waye da ƙarshe burin ka yanzu kana so da shi kake so yanzu, ko yanzu ko da kuɗi ko ba kuɗi, kana so kawai ta haɗa, waye shi?
Ni ana gaya ma ne, ni Mai Takwasara nake so. Ni tun da ya buge mai gidana, ni in ba buge shi ni ba hankali na bai kwanta.
Kana yawan kiran Mai Takwasara, kuma zaka faɗi sunan shi sai kai ƙasa da murya, sai a ji kamar ni daga baki na ne.
Ni Mai Takwasara nake so in buge, ni hankali na ba zai kwanta ba in ban buge shi ba.
Yanzu ya san kai ka faɗa. Yanzu ya san kai ka faɗa ko ba
Inda dai shi ya buge mai gidana, in dai ban buge shi ba hankali na ba zai kwanta ba.
Mai Takwasara, ka shirya, yaƙi ya zo kanka. Dama kun ce idan dai ana ja layi na ja, kun ce na baya zai samu. Kuma kamar bisa dukkan alamu lambar ka ta fito a wajen Junior Ramadan. Ka shirya ko yau ko yanzu ko sai a Kano.
Na faɗa, na ƙara faɗa, a yanzun nan ma a haɗo ta. Shi
Ka daina nuna hannun saboda an ga wannan za a balle a haɗa kuma. Gara ko a bari an ji sai kowa ji a jikin shi, kowa ji kula a gaba ne ko? Masu kallon mu, za mu tsaya a nan a madadin Junior Ramadan, suna Abubakar Adam Funtuwa. Ku ci gaba da biya tace AA Funtuwa TV a TikTok, Facebook da kuma YouTube da kuke kallo da kuma Dambe Arena. In ba ku lafiya.